Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Barkamu da wannan lokaci, da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. So a wannan bidiyo zai nuna mana ta yadda za ka iya taking trading da kanka, ka iya fahimtar coins me zai yi. Za ka iya shiga kowane irin coins ka iya analysis da wannan strategy da zan iya bamu. Strategy ne wanda yake da ƙarfi, wanda in dai har ka ɗora shi daidai kuma ka kalli bidiyon tun daga farko har ƙarshe, za ka iya fahimtar wannan coins ɗin shin zai faɗi ne kuma wannan coins zai ɗaga ne. Ma'ana wannan zai baka signal ne kai tsaye ka iya fahimtar wannan coins yanzu haka zai ɗaga, kuma wannan coins kai tsaye yanzu haka zai iya faɗuwa ne. Kafin mu je kai tsaye gabatar da wannan bidiyo, idan kai baƙo ne, idan ke baƙuwa ce a cikin wannan channel ta mai albarka, war channel ɗin YT Crypto, muna roƙo da gwarzo ƙasa akwai ta kalma ta alamar subscribe, da ku taɓa alamar subscribe, kana ku taɓa alamar ƙararrawa domin samun sabon bidiyo namu a kowane lokaci. Ga wanda suke subscribe, mana ku taɓa alamar like domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Mun gode. So ga wanda ke da sha'awar koyan technical analysis na cryptocurrency ko forex trading, ta yadda za ka iya analysis tun daga matakin farko, ka iya fahimtar me coin zai yi, ta yadda za ka iya shiga market ka iya analysis ɗin kowane irin coins, ka iya duba shin wannan coins zai faɗi ne kuma wannan coins zai ɗaga ne, za ka iya mana magana ta wannan number wayar da ke sama. So ga wanda yake da sha'awar koyon forex kenan ko kuma crypto, da ke buƙatar still da mentorship class, already muna da shi, za ka iya mana magana ta wannan class, ta yadda za mu koyar da kai daki daki yadda za ka iya fahimtar yadda coins yake, yadda chart yake, me ake gani coins ya ɗaga ko kuma me ake gani coins ya faɗi. So kamar yadda muka ce, wannan bidiyo za mu nuna muku ta yadda za ka iya fahimtar ya ne coins zai ɗaga ne ko kuma coins zai faɗi. Ya danganta da yanayin chart. In dai coins yana da chart, ka shiga kai apply wannan tsarin, za ka iya fahimtar coins ɗin ɗaga zai kuma wannan coins zai faɗi ne. Wani bidiyo zai ana da buƙatar ka kalle shi daga farko har ƙarshe domin ka fahimci yanayin yadda tsarin abin yake. Akwai wanda zai fara kallon bidiyo sai ya kalla ya tare, ko kuma in ya kalla ya zamanto maybe ya tafi zuwa ƙarshe, wanda kai tsaye kawai shi ya ga me final abin da zai faru. So da haka ana da buƙata maka abin daki daki ta yadda za ka fahimci abin. So da farko, da ake iya analysis ka iya fahimtar coin zai ɗaga ko kuma coin zai faɗi, ina nufin technical analysis. So hanyoyi suna da dama, ma'ana technical analysis hanya da ake bi ake iya shiga kasuwa idan ka yi taking buy ko kuma ka yi taking sell, which is ɓangaren future trading. To strategy da ake amfani da su strategy ne masu yawa, kowa ya danganta da yanayin strategy da kake amfani da shi. Kamar da ke faɗa kowane lokaci, maybe wani zaka yana amfani da indicator, wani zai amfani da price action. So it depends on yanayin yadda misali ka iya abin da ka iya, kuma sannan da wanda ka yi backtesting. Backtesting shine ka gwada, ka jarraba shi, ka ga misali ka making profit da shi, da shi za ka yi amfani. Kamar muka sani, za mu ga a technical analysis class akan koyar da kai strategy da yawa da dama, amma daga ciki za ka iya ware guda ɗaya wanda da shi ne za ka rinƙa amfani wurin shiga kasuwa ka iya analysis. So da haka abu na farko da ya kamata mu fara sani kafin mu kai ga wannan matakin da za ka yi analysis shine ana da buƙatar duk lokacin da ka koyi strategy, kowane irin strategy ka koya, so koya za ka yi dai in ka zo shiga kasuwa, ba confirmation ɗaya ake nema ba. Ba a neman confirmation guda ɗaya. Kafin wannan ba a amfani da strategy da yawa. Yau ka yi amfani da strategy, gobe ka canza ka yi amfani da wancan. Yau ka yi amfani da strategy ya baka riba, gobe ka canza ka koma wancan, wancan ya baka faɗuwa, shi ma ka canja shi. So muddin za ka rinƙa yin haka, ba za ka taɓa making profit ba, zai zamanto kullum kana cikin asara ne. Ana da buƙatar ka tsaya ka ware strategy guda ɗaya, ka je ka yi amfani da demo account, ka yi practicing, ka fahimci wannan strategy sosai, ya zamanto da shi kake amfani. In ma za a ƙara, sai dai ka ƙara wani strategy. Mataki na farko kenan. Mataki na biyu a nan gurin shine duk lokacin da za ka shiga kasuwa, bayan already ka riga ka taking analysis naka, already ka sami entry point naka kan cewa wannan shine entry point naka da za ka shiga market. So wannan kada baka dama ka shiga kasuwa. The same thing, za ka shiga trade, ana buƙatar ka samu kamar multiple confirmation. Ka samu tabbaci kamar daga guda biyu zuwa sama, tabbaci biyu ko tabbaci uku kan cewa wannan trade naka zai ɗaga da kai zuwa sama ne, in za ka taking future, in za ka taking maybe spot ko kuma maybe za ka taking buy. The same thing kuma kai analysis kan cewa wannan token ɗin ko wannan coins ɗin zai karye, still shi ma kar kawai confirmation ɗaya baka dama ka shiga kasuwa. No, ana buƙatar ka samu multiple confirmation. Misali ka amfani da strategy nan kaza, ya nuna maka cewa wannan token ɗin buy za ka yi, ma'ana zai ɗaga ne. So sake apply wani strategy a kai domin ya ƙara baka tabbaci na biyu. In ka ƙara apply wani strategy a daidai wannan lokacin, shi ma baka confirmation wannan token ɗin zai ɗaga ne ko wannan coins zai ɗaga ne. Ka samu confirmation na biyu, then sannan sai ka iya duba kuma still based on me za ka ƙara gani, ƙara ganin wani da confirmation na uku kafin ka ce ka shiga kasuwa. Kar kawai kana samun confirmation guda ɗaya ko ka ce ka faɗa market buy ko ka faɗa market sell. So yawanci mai yin haka za ka rinƙa samun loss ne mai yawa, ka samu multiple confirmation. So wani gaba abin da za mu nuna muku shine za mu yi muku amfani da Fibonacci. Fibonacci na ɗaya daga cikin strategy da yake da ƙarfi wanda za ka iya auna kasuwa da shi, ka iya fahimtar wannan a token ɗin ko wannan coins zai ɗaga na kuma wannan coins ɗin zai faɗi. Strategy ne mai sauƙin gaske wanda idan ka yi bisa, in dai ka fahimce sa, ka iya sa, cikin sauƙi za ka iya fahimtar direction na market, me za ta ɗaga, buy za ta yi kuma sell za ta yi. Idan kuma coins ɗin ko token ɗin zai karye, za ga already yanzu haka misali iya matakin kaza tafiya yake, amma akwai wa'adin gaɓar da in yaje zai iya dawowa. So ya danganta da wani exchange kake amfani. Akwai exchange ko Bybit ko Bitget ko wani irin exchange ne. So da haka a nan na mana misali ne a cikin exchanger Bybit. Idan kuma already baka da exchanger ta CoinW, akwai exchanger ta CoinW da zamu baka partner link namu. Idan kai registration, zamu saka a cikin class namu, zamu rinka bada signal. Dole gaskiya mun fara bayarwa by now, amma insha Allah ta'ala zamu fara bada signal da kuma koyarwa members ɗinmu wasu 'yan basic abubuwa, duk wanda ya riga ya register da partner link namu na CoinW. So za ka iya duba link a wajen description, ko kuma za ka join na Telegram group namu, za ka duba description ko wajen comment, ko za ka join na WhatsApp group namu, za ka iya duba description ko wajen comment. So wani gunta mai ɗauko a Fibonacci namu. Idan kana amfani da Bybit, za ka zo ka taɓa kan wannan gun da arrow zai nuna ma, da haka wannan alamar fensirin. Bayan ka taɓa wannan gun alamar fensir, zai buɗe maka fuska ta gaba kamar haka. A nan gun za ga akwai wasu icons kamar haka. Za mu gashi na riga na kewaye nan gurin, ga wasu icons nan a nan gurin. So da haka idan muka duba wannan icons, za mu ga a ina za mu samu Fibonacci. Da haka za mu tura wannan icons, mu sa yatsa maka, sai mu tura shi gefe. In mun tura, za mu ƙara ganin wasu icons sun fito. Da haka gashi na riga na tura har zuwa ƙarshe, ga icons sun riga sun fito. So da haka wani gun wanne abu za mu taɓa matsayin shine Fibonacci? Za mu taɓa wannan, shine Fibonacci. Wannan wanda riga na sa masa arrow, shi zaka taɓa. Bayan wanda ka taɓa shi, za ga wani abu ya fito ma, layuka kamar guda huɗu, cross, gashi ɗigo ɗigo, ga wani ɗigo ɗigo. So wannan ke nuna cewa yes, ka taɓa Fibonacci. Me zai faru next? Sai ka taɓa kan screen ɗinka ko ina ne. Bayan ka taɓa, za ga wani alamar ɗigo ya riga ya fito, gashi kamar yadda muke kallo. Bari in gwada saka mana arrow, ina nufin zama gashi ɗigo ya riga ya fito. To wani ɗigon shi za ka kama ka ja akan screen ɗinka, ɗora yatsanka ka ja. Gashi na ɗaura na ja, sai ka ɗaga. Idan ka ɗaga, sai ka daki gefen screen ɗinka. In ka daki gefen screen, za ga wannan abin ya fito mai alamar fensir, sai ka matsar da shi gefe, sai ka kama tsakiyar Fibonacci, zai baka dama ka rinka yawo da shi. Idan ka kama wannan gun, zai baka dama ka ja shi ƙasa. Idan kuma ka kama wannan ɗigon, zai baka dama ka ja shi ne zuwa sama. So a nan gun sai ka duba direction naka market, shin tana ne up trend ne kuma market naka tana tafiya ne zuwa down trend? Idan aka ce maka up trend, shine ta daga, tana daga zuwa sama. Idan aka ce maka kuma down trend, shine market tana dawowa ne da kai zuwa ƙasa. So haka da muka duba, zamu ga market namu ta tafi ne zuwa up trend. So me zamu yi a nan gurin shine zamu duba a jikin Fibonacci namu, zamu ga akwai me a jikin Fibonacci namu. Zamu ga muna da nambobi. Idan muka duba, zamu ga a ƙarshen nan gurin, zamu ga number ya fara da 0, a na saman nan kuma zamu ga number ya fara da 1. So wannan abu ne wanda yake da matuƙar muhimmanci ka fara lura da shi. Idan market naka tana tafiya da kai zuwa up trend ne, to wannan gurin zeron shi zaka ja shi ya kalli sama, wannan gurin 1 din shi zai kallo ƙasa. Idan kuma direction na market naka already da ka duba, sai ka tarar market naka tana tafiya da kai zuwa down trend ne, so da haka wannan gurin zeron nan shi zai taho ƙasa kamar yadda yake nan gurin kenan, shi zai tafi zuwa ƙasa. Wannan gun 1 din shi zai tafi sama kamar yadda yake haka. Amma da muka duba, zamu ga a wannan tsarin namu, zamu ga misali market namu ta tafi ne zuwa what? Zuwa up trend. So da haka zamu ɗauko wannan zero namu, shi zai koma sama, inda 1 kuma zai dawo zuwa ƙasa. Sai ka sake taɓa kan wannan chart ɗin, gashi ka taɓa, ga wannan ɗigon ya fito, sai ka kama ka jawo shi ƙasa. The next, sai ka kama kuma wannan, sai ka ja shi zuwa sama. A nan ya nuna maka cewa zeron ka ya koma zuwa sama, inda kuma 1.0 ka ya koma zuwa ƙasa. Idan ka ka yawo da wannan Fibonacci, sai ka kama tsakiyansa. Idan kama tsakiyan, gashi, sai ka zo ka ja ka ɗaura wannan gun a ƙarshen layin ka, which is gashi na riga na ɗaura a ƙarshen layi na. So what next a nan gurin shi zan da ƙara kama wannan kuma zan kama ɗora shi kuma a layi na, ina layi na na ƙasa. So da haka zan kama wannan da kashi layi na ƙasa, amma zan ga wannan abin nan ɗauko ya riga ya kare mu, sai in taɓa wannan ɗigo-ɗigon, zai ban dama na ɗauke shi mai da shi zuwa sama. Gashi na kama, sorry, gashi na kama na mai da shi zuwa sama. To zan kama wannan ɗigon nawa wanda shi zan ja yanzu, zan saita ƙasan nan gun da shi, ma'ana wannan wanda zai zama iya ƙasan nan gurin. Then gashi zan kama already, gashi na kama na ɗora sa shi ma ƙasan nan gun. Sai ka tafi gefe da ka taɓa gefen screen. Bayan ka taɓa gefen screen a nan gurin shine ka taɓa pencil ɗin domin abin ya ɗauke. Gashi ya ɗauke, sai ka duba. So a nan gurin zaka koma ka ta ƙara taɓa wannan pencil na ɗazu. In kuma baka cire shi ba, shikenan, wannan fensirin kenan. Bayan ka taɓa shi, zai buɗe maka. So a nan gurin zaka yi marking. Wani gu ya kamata ka yi marking shine za ka yi marking ɗin duk gun da an sa maka 0.5 da kuma gun da aka sa maka 0.61. Da haka wannan gurin su ne zone da kake expecting idan trade ya zo wannan wajen, market ɗin za ta juya.
Ta yaya za ka yi marking ɗin wannan gun? Sai kuma ka ɗauko kuma horizontal line. Ta ka ɗauko horizontal line? Wannan line na kwance shine horizontal line, domin da shi za ka yi marking. Dan ka gama marking ɗinka, wannan Fibonacci za ka cire shi ne, kana so ka auna ne. Da za ka taɓa wannan gun da saka maka arrow nan, bayan ka taɓa za ga already cross ya ƙara fitowa, sai ka taɓa kan screen. Bayan ka taɓa kan screen, za ga dogon layi ya riga fito, za ka iya kama ka yawo da shi. Sai ka nemi wani gun yake 0.5 ko kuma 0.61. Da haka a nan gashi muna da 0.5, za mu taɓa shi, sai mu zo mu ɗaura wannan layi namu a center kan wannan 0.5 namu. Ga za mu seta, mun ɗaura. Bayan mun gama ɗaura, sama da ke gefen screen ɗin mu ya nufin kamar nan gun kenan. Bayan mun taɓa, za mu ga shi ma ya fita. Sai mu koma mu sake taɓa wannan alamar pencilin, wannan alamar line na kwance, ma'ana horizontal line, sai mu taɓa. Bayan mun taɓa, za mu ƙara ganin cross ya ƙara fitowa, sai mu ƙara dukan gefe, za mu ga shi ma ba mu damu ja shi, sai mu kama shi mu kai shi kan 0.61. Gashi na kama shi, ina yawo da shi, zan ɗora shi akan 0.61, inda nan gun shine 0.61. So da haka nan gun na riga na kama 0.5, na ɗora line a kai, sannan kuma ɗora akan 0.61, which is ina tunanin wannan shine zone ɗin da idan market ta riga ta zo ta, ya kamata market ɗin ta juya. In ma ba ta juya ba dai, ta mun reacting, ta nuna mun cewa wannan zone ne da na kama wanda ya kamata market ta juya a wurin. So tun da riga na kama wannan gun, me zan yi? Sai in cire wannan line na Fibonacci, tun da ma Fibonacci kamar ma'auni ne, na yi amfani shi na auna gun da nake tunanin market za ta juya. Da haka sai in taɓa kan Fibonacci, ga delete, sai na delete domin ya fita. Za mu gani gashi na riga na cire Fibonacci na, amma ga layuka nan guda biyu. Wannan layukan guda biyu suna kama su ne marking 0.5 da kuma 0.61. Suna wancan mu market ta riga ta shigo cikin nan gun, ya kamata ta koma ta juya. Inda kuma daga ƙasa ta hoto, in ta dawo, bari mu sa mana wannan alama. Misali, market ɗin daga sama take tana shigowa nan gurin, to yana sa ran market ɗin tana shiga ta zuba ta koma ƙasa. Idan kuma misali market ɗin tana daga sama ne kamar nan, to in ta riga ta shigo, tana shigowa, to ta koma kuma zuwa sama. So da same time ga abin da ya faru kenan. Idan muka duba, zamu ga market namu gashi ta riga ta taho, ta yi pumping, ta yi pumping, tana shigowa nan gurin, ta fasa ta zo nan. Zuwan ta nan gurin sai ta dawo. So dawo wanda ta me ya faru? Sai ta shigo wannan line da nake tunani zai juya. Wannan gurin na kama na 0.5 da 0.6, na ja shi kan cewa muddin market ta shigo nan gurin, ina expecting 80% to 90 something percent market za ta juya. Me ya faru? Da market ta riga ta shigo, candle na riga na farko yana shigowa, sai aka samu wick rejection. Menene wick rejection? Duk lokacin da ka ga misali a jikin candlestick ɗinka ka samu wannan zaren, to zai nuna maka cewa an samu wick ne. Wanda a lower time frame, idan wannan candle da aka samu wick red candle ne kamar wannan red candle, dama iya nuna maka cewa sellers ne suka shigo kasuwa. So wannan ke nuna maka cewar me? Iya nuna maka cewar wannan wick ɗin asali da sellers sun riga sun bugo market ɗin ta gangaro har zuwa ƙasa, amma yanzu buyers sun riga sun mayar da market ɗin sama. Wanda wannan wick rejection da muke gani, dogon zaren nan, idan muka koma lower time frame, zamu je mu da market ɗin kuma tana tafiya ne zuwa, zamu ga market tana tafiya ne zuwa uptrend, ma'ana market tana yin sama ne, tana tafiya zuwa uptrend, idan muka duba misali a lower time frame kenan. So da haka gashi market a nan gun ta riga ta shigo. Time da market ta riga ta shigo, an samu wick rejection, ma'ana buyers sun buga kasuwar ta koma. The same time market ta sake shigowa a second time, tana ƙara shigowa, sai ƙara samun wick rejection. What next? A time na uku kuma market sai ta riga ta juya, ta reverse, ta koma zuwa uptrend. Inda daga nan, what next? Candle na gaba da ya ƙara buɗewa, still shi ma sai ya ƙara buga zuwa buy, ya rinka baya, ya rinka taking baya har ya kawo wannan zone ɗin. Inda daga wannan zone ɗin kuma, bayan an samu break of market structure, za mu ga me? Market kuma ta riga ta ƙara bada long wick. Inda wannan dogon wick ɗin yana ƙara maka cewar already yanzu kuma already sellers sun sake danno wannan candle. Da duka buyers ne. Wannan dogon zaren da muke kallo, da duka bodin jikin da duka green candle ne har ya kawo wannan matakin nan gurin. So daga baya a daidai wannan zone din, bayan an samu break of market structure nan wurin, za mu ga me? Sai ya zama market din kuma ta fara me? Ta kuma ƙara dawowa zuwa ƙasa. So wannan dai a nan gurin Fibonacci zaka kenan gun da ka auna kan cewar wannan zone naka na 0.5 da kuma 0.61, market so ta yi reaction a gun. Bayan ta yi reaction a gun, ta koma ta cigaba kuma da pumping har zuwa matakin buy, inda ta yi breaking din wannan high din, ta sake buɗe wani sabon high. So da haka kowane lokaci kamar zaka yi taking trading, ko da coins yana pumping, coins yana kan pumping, yana kan kadamin sa, ma'ana yana kan ɗagawa sosai, ko kuma wannan token ko wannan coins ga misali iya dumping, ana danna shi zuwa ƙasa sosai, zaka iya kama a tsuke chart ɗin, ka nemi high, ka nemi low na market, ka ja Fibonacci ka auna, sai ka saka wannan layukan guda biyu, sai ka cire Fibonacci ka wuce, sai ka ce kana jira market ta shigo nan gurin. Idan market ta shigo nan, kana expecting trend naka zai juya. Inda tana tafiya da kai zuwa what down trend ne, to da ka ja kana jira market ta riga ta dawo, which is pullback. Me ake kira suna pullback? Pullback shine market ta koma da kai retest, ta sake tabbatar da wannan gun kafin kuma ka nemi confirmation. Shawarar da nake ba mu yawanci traders, ko kawai da kasance beginners ko kuma intermediate traders, Ni bana taking trading a limit order, domin taking trading da limit order iya nuna cewa sometime market ta iya breaking maka wannan zone ɗin naka, ta taɓa maka SL ɗinka, daga baya kuma ta ci gaba tafiya da kai zuwa uptrend. Me nake nufi da wannan limit order? Akwai wanda misali wani zai iya analysis tunda ka riga ka ja fair value gap naka, wani zai tunda haka ne ko zan taɓa nan gun daga number nawa ne a nan gun, zan je danna placing buy kai tsaye. Mutum zai taɓa, zai ga zone ɗin nan gun shine a gashi nan za mu ga an saka mana da 0.4150, which is 0.4150. Kana expecting market ta riga ta shigo nan gun, za ta yi me? Za ta koma da kai zuwa uptrend. To wani zai ga to misali lokacin da za ta dawo wannan zone ɗin kuma ya zama shi baya nan, to bare sai ta limit order. Da haka bari ɗauki wannan lambobin, sai ya je wurin buy, sai ya batta limit order, sai ya kwafi lambobin, sai ya saka, sai ya placing buy. So sometimes abin da yake faruwa, mutum sai ya ce saka mai stop loss ɗinsa kila ko a ƙasar nan gurin. To sometimes abin da yake faruwa shine market za ta iya towa, analysis naka ya riga ya daidai, trade naka tafi da kai zuwa uptrend ne, amma ta riga ta dawo wanda take za ka sai ta fasa wannan zone ɗin. Sometimes in ta fasa kannan kuma sai ga me? Market ɗin kuma ta koma ta ci gaba kuma tafiya zuwa uptrend. So amma idan ka shiga market ɗinka manually, time da market ta riga ta shigo, sai ka canza time frame naka koma zuwa lower time frame. Domin idan za ka yi taking trading, ba amfani da time frame guda ɗaya, at least minimum ka yi amfani da time frame guda daga guda biyu, ko kuma ka yi amfani da time frame guda uku. Mafi yawanci ma ka yi amfani da time frame daga guda uku zuwa time frame guda huɗu, a nan za ka na kallon kasuwa. Misali, za ka iya duba time frame naka na farko, misali ka iya duba higher time frame ɗinka me yake cewa, sannan na biyu ka zo ka duba intermediate time frame da za ka je ka yi analysis, sannan ka je ka duba da also lower time frame inda za ka nemi confirmation, ka nemi kuma lowest time frame inda kuma ne kuma za ka je ka nemi entry. So da haka ba zai kawai kana shiga market tana taɓa ma zone ɗinka a wannan higher time frame ka ce ko za ka je ka yi placing order buy, ko kuma ka ce ka je ka yi placing order sell ba. No, a san samu ka bari ka shiga a limit or market order wanda market ta riga ta zo ta taɓa maka zone ɗinka kake tunani nan ne, so ka gaya me za ta yi reacting, sai ya koma da what? Sai ya koma da lower time frame. A lower time frame ga ya yanayin momentum na candle ɗinka yake. Shin idan ka nemi opportunity na buy, momentum na candle naka, yanayin girman candle naka iya baka candlestick manya kamar wannan, ko kuma kamar wannan, ko kuma ya baka ƙananan candle ne kamar wannan, ina nufin kamar wannan ƙaramin. So duk da kaga iya baka wannan ƙaramin candlestick ɗin, yana maka cewa wa'innan ma wani suke kasuwan ba su da ƙarfi. Idan buyers sun suke baka ƙaramin candle kamar haka, they are weak, ba su da ƙarfi. In suna baka candle kamar wannan, the same thing, ba su da ƙarfi. Amma ka samu candlestick kamar wannan, za ga market tana da ƙarfi, musamman idan a buyers ka samu candlestick naka kamar wannan, iya na maka cewa momentum na wannan candlestick naka na buyers, they are strong. Da haka zaka ci gaba da focusing, ka ci gaba ne mai da hankali a what? A wannan buyers din. So za ka sometimes market ta riga ta shigo, kayan analysis naka daidai, za ta iya maka breaking din wannan zone din, sannan kuma ta dawo ta ci gaba da tafiya da kai zuwa what? Zuwa uptrend. So da haka mu sani kan cewa duk lokacin da ka shiga trade, kar ka yi amfani da ma'ana strategy guda ɗaya dan kawai yanzu already ka ja Fibonacci, kaga market ta riga ta fara ɗaga maka daga saman wannan zone ɗin naka, ka ce za ka shiga kai tsaye. No, at least ka bari ka sake neman wani additional confirmation na wani abu da kake dubawa. Is it weak rejection, ko kuma zaka maybe what do you call wannan abun, kamar engulfing pattern, which is bullish engulfing ko bearish engulfing. It depends on, ya danganta da me kake nema a wannan trade din. Is it buy kake nema kuma sell kake nema? So wannan shi abin da ya kamata ka duba, ka kuma yi amfani da different time frame wanda zaka kai kana dubawa domin neman confirmation. Wani lokacin ba wai iya trading bane, sanin time frame da ya kamata ka yi amfani da shi shine yafi kowane muhimmanci. Wani zai zo je analysis nasa a minti 15 kawai ce zai je shiga market, wani kuma hakan wrong ne. Me ya saka? Ba 15 minute kaɗai kamata ka duba ba. Ko da za ka yi analysis naka 15 minute time frame, so bai kamata ka duba 15 minute time frame ba. Akwai time frame da ya kamata ka je ka fara dubawa kafin ka duba 15 minute. Wani zai ce maka zai analysis nasa maybe a 1 hour kuma ya shiga a 1 hour. No, ba zai ka analysis naka 1 hour kuma ka ce ka shiga market a 1 hour ba. Idan har za ka yi analysis naka a 1 hour, ka iya shiga a 1 hour, so da ka koma irin maybe lowest time frame, za ka iya samun entry da wuri, za ka iya shiga market time da za ta baka confirmation a wannan 1 hour, wanda inda ka amfani da lowest time frame zai zamanto ka jima a cikin profit a cikin market. So da haka kowane lokaci trade a nan gurin shine, ko analysis a nan gurin shine abu ne da ke buƙatar ka nemi ilimi, ka nemi knowledge ɗin abun. Ba wai a ce misali ai kai yanzu ba sai ka je ka shiga mentorship class ba, ba sai ka shiga ka nemi wani mentor da zai rinka guiding ɗinka ba. Ai kawai kana bibiyar YouTube, kana shiga channel ɗin wancan baturen, ka shiga channel ɗin wannan bahaushen, ka shiga channel ɗin wancan, wani bai taɓa sa ka iya trading ba, ba zai taɓa sa ka koya ba.
Domin dole a trading akwai secret daban-daban da ake amfani wurin shiga kasuwa. Wani secret ɗin ba ka taɓa lalle bane ka taɓa ganin an koyar da kai shi a YouTube. Dole ne sai kana cikin mentorship class, mentor ka zai gaya maka cewa bayan ka confirmation kaza, ka sake duba additional abu kaza, wanda kuma ba dan ka shiga mentorship ko kuma kana da mentor ba, ba za ka taɓa sanin wani abun ba. Na biyu, muhimmancin mentor ne zai rinka kula da yanayin trade ɗinka shine za ka yi cikin trading kana samun riba, daga baya kuma ya zamanto kana samun loss. So in kana da mentor, za ka ce masa, kai fa kana taking trading, kana amfani da strategy kaza da strategy kaza, amma loss ɗinka yana yawan yawa, me ya saka? Based on da kai mentor wannan bayani, zai iya fahimtar me matsalar ka. Domin mentor da ya koyar da kai da ya dace kamar ka ce medical doctor ne. Baka da lafiya, za ka zo ka ce, "Likita, ban da lafiya, ina jin kaza, ina jin kaza." Lokacin kake siffanta mai jinyar taka, a lokacin shi kuma ya riga san wani magani ne ya kamata ka sha wanda za ka samu sauƙi. So da haka idan kana cikin trading kana yawan loss, kana yawan asara, idan kana da mentor za ka mai complain, "Sir, ina taking trading da strategy kaza da strategy kaza, amma sir, ina yawan yi loss, me yake faruwa ne?" So in ka mai bayani wani way kake bi kake shiga market ɗinka, wani time frame kake duba. Na ga muku time frame is very important, domin da shi ya kamata ya ga abin da yake da muhimmanci a ɓangaren analysis. Dan ba time frame ɗaya za ka yi amfani da shi ka ci ka shiga market ba. Zai tambaye ka wani time frame kake amfani, ko me kake gani a kasuwa kake shiga market, me kake duba a matsayin confirmation, me kake duba a matsayin kaza. Time da kake mai explanation ɗin nan, a lokacin zai gane me kuskuren, zai ce matsalan ka shine kaza da kaza, ka kiyaye kaza, ka kiyaye kaza, ka bi kaza, za ga trade ɗin kana tafiya da kai normal. Kuma za ga insha Allah rubuta ka bi wannan tsarin nasa, za ga me za ga already kuma kana taking profit, kana taking trade ɗin, kana taking profit fiye da. So in baka da mentor, za ka ta ƙona kuɗaɗen ka ne a banza wofi. So da haka, kamar yadda muka faɗa already, kana buƙatar mentorship class na crypto ko na forex. So da haka mana mentorship class namu ba shi da tsada. Kai ko baka da kuɗin registration, muna da tsarin da idan ka bi already za mu saka a free, kyauta, ba sai ka biya ba. Za ka yi contact namu na wannan WhatsApp number namu da yake sama. Tsarin da za ka bi shine wanda in ba sai ka biya ba, in ka gayyaci mutum biyu suka registration a VIP class namu, za mu saka for free. Idan kuma ka gayyaci mutum ɗaya, za ka biya rabin abin da muka faɗa. So kuma tare kuna tare channel ɗin YT Crypto, ku danna mana alamar subscribe, kana ku taɓa alamar ƙararrawa domin samun sabon videos namu a kowane lokaci. Ga wanda suka subscribe, muna ku taɓa alamar like domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Mun gode.